Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 16. Abubakar ya ce da su Baffa, ba na son macen da an kalle ta za a san kyakkyawa ce. Na fi son baƙa kuma zuri'armu kusan duk kyawawa ne farare. Game da batun halaye kuma na fi son macen da bata cika wayewa ba, sai wacce bata cika buri ba. Mai ilimi duka biyu, mai tarbiyya da hankali da natsuwa. Sannan kuma 'yar talakawa wacce za ta ji maganata ta girmama iyayena da duk wani nawa. Mai tsoron Allah a duk inda take, mai hangen na ƙasa da ita ba na sama da ita ba. Wacce ba ta da rawar kai. Baffa, kada ku yi zaton na raina tarbiyyar 'yan matan zuri'armu. Ko ba za a samu mai irin wannan hali a cikinsu ba, a'a, za a samu. Matsalar ɗaya ce. Ina son na auri wacce nake so kuma take so na. Ba wacce take so na ni kuma ba na son ta ba. Manzon Rahama ya hana auren dole don yana da illoli. Ba na son a cikin zuri'armu akwai da yawa waɗanda zaman haƙuri da biyayya kawai suke yi. Alhali babu biyayya ga abokin zamansu. Hatta ɗan saɓawa mahalicci. Baffa Magaji ya taso ya ce wato auren zumunci ne saɓawa mahalicci. To sarkin iya magana, faɗa mana inda aka ce ya haramta. Abubakar ya gyara zama. Aure bautar Ubangiji ne a duk lokacin da aka haɗa ma'aurata. Don dole ba so da ƙauna, to ba za su yi wannan bautar ba yadda Ubangiji ya ce. Maimakon lada sai ka ga zunubi ya samu. Mu ɗauki misali da gidan Yaya Sale. Duk familin ba wanda bai san tashin hankalin da suke ciki kullum ba, banda kuma sauran dangi da ba a sani ba. Baffa Magaji ya ce, lallai Abubakar Boko ya sa ka fitsare. Idanuwanka, kana rigima da mu saboda aurenka. Abba ya ce duk wannan zantukan naka ba su isa su zama hujja ba, tunda ba littafin da ya hani ga auren zumunci. Lamiɗo ya ce ikon Allah. Ashe tun ina da rai zan samu wani a zuri'armu da za ya ƙalubalance ni akan al'adarmu? Dole ne na ɗauki mataki. In ko ba haka ba, in na mutu zumuncinmu rushewa zai yi. Abubakar ya ce ku yafe ni. Ba zan zama sanadiyyar rushe zumuncinmu ba. Haske na zo mana da shi a cikin zuri'a. Ku kwatanta da ni za ku gane nufina nan gaba. Ma'ana ku bar ni na auri bare. Baffa Sa'idu ya ce Abubakar, menene na dalilinka na cewa ba za ka auri mace mai kyau ba? Alhalin shi ne burin duk wani namiji. Ya kalli Abba da ban san yin wannan batun ba, amma yanzu ya zama dole na faɗa. Dalilai biyu ne suka sa na ce ba zan auri mace don kyau ba. Na ɗaya, Yaya Mansur in ba ku manta ba lokacin da aka ce ya nemi Wasila, bai ƙi ba ya ce ko ba komai ai tana da kyau. Da suka yi haɗari fuskarta ta lalace har yau ba wanda bai san irin wulaƙancin da yake mata ba. Abu na biyu, lokaci mai tsawo da ya gabata. Abba ka yafe min abin da zan faɗa, ina ɗan yaro lokacin kun ɗan samu hargitsi da Dada. Na ji ka ce mata abu biyu ne suka sa kake zaune da ita. Na farko biyayya ga Lamiɗo, na biyu don kyanta da take da shi. Ta yiwu ka manta, ka yi min afuwa ban so na faɗa ba. A lokacin in za ka tuna ina ƙarami amma raina ya yi matuƙar ɓaci ƙwarai. Da muka je makaranta nake faɗa wa Hashim sai ya ce ai shi jiya ya ji dadarsu tana faɗa wa abbansu zaman haƙuri kawai take yi da abbansu don ita ba shi take so ba. Daga lokacin na ƙudurce a raina ba zan taɓa aure ba, sai wacce nake so take so na. Ina son iyayena ku taimake ni ku duba hujjojina. In kun ƙi ni zan haƙura in yi biyayya, amma har abada ba zan yi farin ciki ba. Duk jikinsu ya yi sanyi kuma sun tabbata kowannensu yana da shigen wannan matsalar. Ko shi bai son matar ko ita ba ta son shi. Amma wanda suka haɗa kansu su zauna lafiya. Baffa Sa'adu ya ce, ina roƙon Lamiɗo ya yi mishi izini ya tafi. Mu kuma mun yi shawara. Lamiɗo ya ce ya iya tafiya. Abubakar ya miƙe cike da ƙwarin gwiwa ya fita. Ya san addu'a ba ta faɗuwa, don tashi yake yi tun 2n dare ko 3 yana faɗa wa Allah matsalar shi. Lamiɗo ya dube su ɗaya bayan ɗaya. Kuna nufin kun amince da batunsa? Baffa Jume ya ce, a'a sai yanda ka ce Baffa. Baffa Sa'adu ya ce, da zai yiwu hujjojinsa sun isa a duba lamarin, ko da a gaban kotu ne. Amma in zance na ya ɓata ran Lamiɗo a yi min afuwa. Lamiɗo ya ce ban gamsu ba har yanzu, biyayya muke buƙata. Kuma ku je ku ci gaba da shirin biki. Duk suka watse. Kowa zuciya cike da nazari. Da dare ya sake zuwa gidan Baffa Sa'adu don ya lura shi mai sauƙin kai ne, kuma zai iya taimaka masa har ya ga ya ci nasara. Ya ce, Baba na zo ne na ji ko kun gamsu da bayani na bayan tafiyata? Baffa ya ce, Lamiɗo ba zai taɓa amincewa ba. Ni kaina na cutu da wannan haɗin da ake yi tsawon lokaci. Sai da na sake aure sannan na samu natsuwa. Dalilin musgunawar da mai ɗakina take min duk don ranta baya son aurenmu.
Aure na da Bilki, ita ma 'yar dangi ce, amma ni na ganta na ce ina son ta. Ta yarda, daga kanta ne na gane aure kina so ina so shi ne aure. In mace tana son ka tana ƙaunar ka, da ka samu matsala za ta fara tausayin ka. Za ta yi komai don ta faranta ranka. Amma in mace ba ta ƙaunar ka, Abubakar, akwai matsala babba. Ni yanzu shawara ɗaya zan baka. Ka gwada ka je ka samu limamin masallacin Juma'a. Ka san aminin Lamiɗo ne ko? Abubakar ya ce eh, ya ce to ka je ka same shi. Ka yi masa bayani da neman taimakonsa. Ƙila a dace, ka san mu 'ya'yansa ne ba mu da wani ƙarfin tanƙwara shi. Ga rikicin tsufa, muna son mu lallaɓa shi ne har mu rabu lafiya. Abubakar ya ce za shi. Sai da ƙafa ta ɗauke sannan ya shiga gida don yana tsoron haɗuwar shi da mahaifin shi. Yana mai da ƙofa ana turowa. Sai da gaban shi ya faɗi. Zaton shi Dada ce, amma sai ya ga Ummi ranta a ɓace. Ya matsa ta shiga. Ya dubi agogo 12 ta gota. Ya ce, Ummi, kina menene baki bacci ba? Ta zauna, Hamma, ka janye auren nan naka mana. Dada ta yi ni kuka, hawayenta ba sauƙi ba ne a wajenka. Ta zamo ta durƙusa, ka dubi Allah ka yi haƙuri ka yarda cewa haka Allah ya so ganin zuri'armu. Ya kama ta. Tashi Ummi, Dada da Abba za su fahimce ni da zarar komai ya daidaita. Ki je ki kwanta. Fata na ɗaya ki taya ni faɗa ma Allah shi ne kaɗai mai maganin matsalata. Baffa Sa'adu ya bani dama ta ƙarshe. Idan har na gwada ba ta yi ba na ɗauki alƙawarin cewa na haƙura. Ta ce zan ci gaba da yi maka addu'a ta fita. Daga sallar asubahi bai dawo ba saboda tsoron haɗuwa da mahaifansa. Gidan Hashim ya karya duk da ruwan ti ne ya sha. Ya yi wa Hashim bayani. Hashim ya ce sannu namiji ka yi ƙoƙari. Zan raka ka gurin liman. Bayan la'asar suka samu liman a gida. Sun gaishe shi sannan suka gabatar da kansu. Ya yi murna da jin jikokin aminin shi ne. Daga nan suka kora mishi jawabin komai. Liman ya ce to zan gan shi in Allah ya so za mu tattauna batun. In kuma ya sassauta ra'ayinsa to hakan na da kyau. Don na sha yunƙurin in faɗa mishi wannan al'adar ta yi tsauri. Musamman in yana ba ni labarin matsalar gidan 'ya'yansa ko wasu daga jikoki, waɗanda ba sa zaune lafiya. Amma nakan fasa in na tuna yadda ya ɗauki lamarin. To yanzu tun da dama ta samu zan yi ƙoƙari in nusar da shi. Suka yi godiya sannan suka tafi. Duk a ranar ce dai Liman ya yi tattaki zuwa gurin Lamiɗo. Sun yi murna da ganin juna duk da cewa koyaushe suna haɗuwa. Sun gaisa sannan Liman ya soma da cewa, Amini na, gurinka na zo da batu mai matuƙar muhimmanci. Duk da cewa batun nawa ba zai yi maka daɗi ba, amma ina so ka kalli lamarin ta fuska biyu, addini da kuma zamani. Ni da kai dukanmu musulmai ne muna koyi ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addini ya amince mu zaɓa wa 'ya'yanmu maza na ƙwarai amma bai yarda mu yi musu auren dole ba. Idan muka dubi fuskar zamani za mu ga cewa mu bar 'ya'yanmu su yi auren so da ƙauna zai fi ba mu kwanciyar hankali. Lamiɗo ya ce, oho, Abubakar ya kawo maka ƙarata kenan. Liman ya ce a'a, ya zo ne ya nemi da in roƙe ka ka amince ya yi aure da wacce yake so. Wai shin ma wane dalili ya sa kun riƙe wannan al'adar sai ka ce bauta? Lamiɗo ya ce iyaye da kakanninmu suna gudun haɗa iri da wani ne saboda kada mu gauraya da mugun iri. Liman ya yi dariya sannan ya ce, da kai da ni da Bature da Balarabe da Ibo da Hausa da duk wani yare daga mutum ɗaya muke shi ne Annabi Adamu alaihi salam. Sannan Manzon Rahama ya faɗa mana musulmi 'yan uwan musulmai ne. Lamiɗo ya ce amma na sha ji daga bakinka kana cewa mai yanke zumunci ba za ya shiga aljanna ba. Wata rana ka ce ba mai shiga aljanna sai mai sada zumunci. Liman ya ce to ai ba ana nufin ka kamo wannan ka ce sai sun yi aure na zumunta ba. Abin da ake nufi shi ne ziyara. Kwana biyu ka daɗe ba ka ga ɗan uwanka ba. Shirya ka je ku gaisa ku yi zumunci. Wannan shi ne sada zumunta. Yanke zumunta kuwa shi ne ka ce wane ba ya zuwa. Don haka ni ma na gaji da bin shi ba zan je ba. Kowa ya zauna a inda yake. Shi ne yanke zumunta. Don haka ka sassauta ra'ayinka. Ka tafi da shi daidai da zamani, sannan daidai da turbar addinin Musulunci. Cewa aka yi in za ku yi aure ku nema wa 'ya'yanku uwa ta gari. Sannan ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: asalinta, kyawunta, kuɗinta da addininta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da ma'abociyar addini. Don haka shawara a nan, sai ku duba su waye iyayenta, kuma wanne irin hali gare ta. In mai addini ce shi kenan. Ku haƙure ku ce ba komai sai ku ga ci gaba. Ku cire 'yar wani dangi ku sa ta a cikin naku shi ne ƙaruwa, shi ne zumunci. Danginku sun zama 'yan uwa da danginta.
Kuma ko bayan ranta za ku yi ta zumunci da danginta. Liman ya dinga ba shi misalai tare da hadisai zuwa ayoyi, har jikin Lamiɗo ya yi sanyi. Ya ce to zai gana da 'ya'yan shi in ya so za a bincika a ji asalinta. Amma fa sai dai in ya yarda ya haɗa mata biyu, domin ba za a fasa Fadi ba. Liman ya ce wannan ba laifi ba ne. Lamiɗo ya kuma tara 'ya'yansa ya gaya musu cewa sakamakon zuwan da Liman ya yi, ya masa bayanai da dama a kan wannan lamarin. Don haka ya naɗa Baffa Sa'adu da su binciko masa 'yar wane ne, sannan ya ce da Abba in ya je gida ya turo masa Abubakar. Ko da Abba ya dawo gida bai samu Abubakar ba, sannan duk wayoyinsa a kashe suke. Ya kira Hashim yake gaya masa in ya ga Abubakar ya faɗa masa Lamiɗo yana neman sa. Tare suka je gurin Lamiɗo ya ce, haƙiƙa kana da sa'a, zan amince da aure in na ji cewa iyayenta masu mutunci ne, ita ma 'yar mutunci ce. Sannan kuma in ka yarda ka haɗa su biyu ka auri Fadi ita ma. Sannan ita yarinyar tunda baƙuwa ce a nan gidana za ka kawo ta. Mu zauna da ita mu ga irin nata ɗabi'un. Har zai ce wani abu sai Hashim ya zungure shi. Sannan ya ce ya amince. Lamiɗo ya ce shi ba shi da baki ne sai kai. Sannan Abubakar ya ce na amince. Lamiɗo ya ce to sai ku je, in mun shawarta lokacin da za a je za ka je. Farin ciki gurin Abubakar baya misaltuwa. Ya isa gidansu da ƙarfin gwiwa. Dada tana zaune suna hirarsu da Rukayya ya zube gabanta yana neman gafararta. Sun ji komai daga bakin Abba sai dai ta ce shawara ɗaya zan baka. Kada ka yi rawar jiki a kan baƙuwar da za ka kawo cikinmu. Ka nuna kamar ka fi son 'yar uwarka a kanta. Ka tashi mun yafe maka. Ka samu Abba ka ba shi haƙuri sannan ka samu Hashim ku je gurin Fadi. Ya ce to. Ummi cikin murna ta ce ni kam in za ka Kano zan bi ka mu je na ga Hafsa. Ya ce to amma sai na fara zuwa in na dawo sai mu je tare. Shi da Hashim suka nufi gidan Gwaggo Jami. Sun jero ita da Fadi za su fita. Hannun Fadi riƙe da makullin mota sai ga Abubakar. Suka tsaya. Gwaggo da fara'a ta ce su shiga. Fadi ta musu sannu da zuwa suka gaisa. Sannan Gwaggo ta koma ciki ta sa a kawo musu abin sha. Duk da cewa da safe ne. Fadi ta gaishe su Hashim ne ya ce to Faɗima, kin san dai dalilin zuwan mu tunda magana ta yi nisa. Yanzu ma yana kan hanyar tafiya ne muka biyo, in ya dawo za mu zo, zuwa na musamman. Ta ce oh za shi gurin kishiyata ko? In ka je ka gaida ta. Ta miƙe ni ma zan je ofis ne. Suka miƙe su ma Abubakar bai yi magana ba. Hashim ne ma ya mata sallama. Suna hanya inda Hashim za ya kai shi filin jirgi don zuwa Kano ya ce, kuma ta faɗin Fadi na da mutunci, dubi irin tarbar da ta yi mana. Hashim ya ce kishi ne, ta ga kowa a family ita ɗaya ake aure, amma ita su biyu dole ta damu. Abubakar ya ce, amma fa dole ta tsani auren Fadi, saboda ita ba ta da kirki. Da a ce ina da yanda zan yi to ba zan auri Fadin ba. Hashim ya ce, na kula ai da za ka yi wa Lamiɗo musu ne shi ya sa na yi saurin amsawa. Haka suka yi ta hira har ya kai shi filin jirgi. Yau dai da farin ciki ya nufi Kano, kuma ba ya jin zai samu matsala da Hafsa, tunda bawan Allah nan ya tafi na kasa sukuni. Ga rigimar Shaddad yana anti uncle fa, tun ina cijewa har ta ni da kiran layin wayarsa, amma abin takaici ana faɗa min yana kashe. Daga bisani na yi wa kaina faɗa na watsar da lamarinsa. Shaddad ya murmure ya koma makaranta ni ma na koma bakin aikina. Na yi mamakin manaja da bai ce min ƙala ba. Su Ishaq ma sai mamaki suke yi. Na kuma ci gaba da zuwa makarantata. Tun mun horu da shan garin rogo, yanzu ma shi na jiƙa mana a matsayin abincin dare. Na shimfiɗa mana tabarma a tsakar gidan kasancewar lokacin zafi ne. Ga Kano akwai zafi. Muna cikin sha na ji bugun gida. Na tashi na je na tambaya wane ne. Muryar da ban tsammace ta a lokacin ba ya ce ni ne Sadiq. Jiki yana ɓari na buɗe tare da haska wayata na ce sannu da zuwa shigo. Ya shigo Shaddad har yana faɗuwa gurin gudu. Yana faɗin uncle uncle. Ya ɗaga shi sama. Na kakkaɓe masa tabarma ya zauna. Na kawo masa ruwa na zauna ina cewa ina yini. Ya ce lafiya ya jikin Shaddad. Na ce ya samu sauƙi don ya latsa ni ya ji ko na damu da shi ya ce shi ne tun da na tafi ko flashing. Na ce ai baka min sallama ba. Kuma wayar taka ai a kashe take. Ya yi murmushi, yau na ga canji anty kina ta min fara'a. Yau ba ɗaura fuska ba harara why? Na ce ina sa ran zan samu labarin mutumin kirki a gurinka, wanda ya taimake ni tsawon lokacin da ya wuce. Mutumin da ya fara gina karatuna ya ce me yasa kike tsammanin samun labarin su gurina? Na ce kun ɗibi kama, sannan ka yi min batun da ya yi min a lokacin baya, wato na buga kuɗi.
Ya ce, faɗa min yadda kuka yi da shi. Na kalmashe ƙafa na zayyana mishi yadda muka yi da shi. Ya yi dariya, ban yi mamaki ba lokacin da ya ce, wai Hafsa me na ƙara ne kika kasa gane ni, alhalin ni kuwa tun lokacin da muka ɗauke ki zuwa wajen bikin Rahama da Sagir na gane ki. To masu saurare, bari mu dakata.